بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, masallacin Sa'ad bin Abi Waqqas da ke unguwar Kesala a nan garin Misau, a yammacin yau Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2026. Mun haɗu a wannan wuri don fara tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a duk shekara a watan Ramadan. Wannan shine karo na huɗu, ma'ana Ramadan na huɗu, shekara ta huɗu kenan muna gabatar da wannan tafsiri. Kuma har yanzu muna karatu cikin Suratul Baqara. To, kamar yadda muke karatu tiryan-tiryan cikin wannan sura, sura mai girma, wannan shekara ma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a shekaran da ta gabata. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ka sani wannan tafsiri da aka saba gabatarwa a cikin wannan wata, asalinsa shine abin da ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas, shi da babansa, ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam suna darasin Alƙur'ani. To wannan malamai suka ce in an ce darasin Alƙur'ani ya ƙunshi dukkan abin da ya shafi wato darasi na tilawan Alƙur'ani, wato karanta lafazinsa, da kuma darasi wanda ya shafi nazarin ma'anonin Alƙur'ani da tafsir da bayani da ya kusa na hukunce. Saboda haka wannan yasa a watan Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shagaltuwa da Alƙur'ani tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam. Don haka wannan shine asali, ma'ana shine dalili da yasa wato ake komawa ga Annabi, ga Alƙur'ani a cikin wannan wata, ana mudarasansa, ana darasinsa. Wanda tafsiri, irin wannan tafsiri da muke haɗuwa muke yi, wato duka yana cikin mudarasan Alƙur'ani. Kuma ai dama akwai wani hadisi ma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane ba za su haɗu ba a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukakin Sarki, suna tilawan Alƙur'ani, suna karanta shi, sa'annan suna yin darasinsa a tsakaninsu, suna yin darasin Alƙur'ani. Shine dai abin da na ambata na wato ya shiga hatta darasin lafuzan Alƙur'ani ko kuma darasin ma'anoninsa kamar tafsiri. To mutane ba za su haɗu ba suna yin wannan aiki a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, wato masallaci, face sai mala'iku sun zo sun kewaye su, sa'an nan rahama ta lulluɓe su, sa'an nan kuma wato nutsuwa ya sauka gare su. Abin da zai ko waɗanda suke makusata a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki zai ambaci waɗannan mutane a wajen waɗancan wato mala'iku masu daraja waɗanda suke mafi kusa da Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan hadisin a buɗe yake, mutlaki ne, a sake yake. To shi kuma wanda muka fara ambata, kaga shi kuma musamman a cikin watan Ramadan ne wanda mala'ika Jibrilu alaihi salam yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan tafsiri da malamai suke yi a kowane wata na Ramadan, lallai yana da asali, yana da dalili, yana da wato dalili da yake nuni a kansa daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daman asali watan Ramadan watan Alƙur'ani ne, wata ne da a cikinsa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani. Saboda haka wata ne da ya kamata a shagaltu da Alƙur'ani ɗin. Shagaltuwa da Alƙur'ani kuma shine wato shagaltuwa da karanta shi tare da tadabburinsa da kuma wato darasin ma'anoninsa da tafsirinsa don sanin abin da wannan littafi mai girma ya ƙunsa. Don saboda littafi ne na shiriya, littafi ne na hukunce-hukunce, littafi ne na shari'a. Ba kawai wato a karanta lafuzansa ne kaɗai shine abin da ya rataya a wuyanmu ba. A'a, lallai wajibi ne mu san ma'anonin maganar Allah Maɗaukakin sarki, mu san ma'anonin waɗannan ayoyi na wannan littafi mai girma. Sa'annan idan mun san ma'anonin, sa'annan mu yi aiki da abin da ke ciki, abin da wato ma'anonin suke nuni a kai. Saboda haka sanin ma'anonin Alƙur'ani yana daga cikin maƙasid, yana daga cikin manufofin saukar da Alƙur'ani, don mu san ma'anonin, mu rinƙa karantawa, muna tadabburin ayoyin, muna aiki da hukunce-hukunce da ke cikinsa. Saboda haka wannan shine wato dalili na yin wannan tafsiri a cikin watan Ramadan wanda ya tabbata shari'a. Bayan haka kuma kamar yadda muke yi a baya, muka karanta tafsirin ayar. Idan muka gama tafsirin ayar, sa'an nan kuma sai mu karanta wato daga littafin Sheikhul Allama Abdulrahman bin Nasir Sa'di, wato mu karanta littafinsa Taisiru Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, wanda zai fito mana da bayanin da maƙasid, manufofi da manya-manyan ma'anoni daga cikin waɗannan ayoyi da muke karantawa. Don haka ina ga insha Allahu za mu kai tsaye za mu shiga mu fara karanta ayoyin da ko daga inda muka tsaya a shekarar bara. Idan ba a manta ba, ina ji mun tsaya ne akan aya ta 138.
Na'am.
Aya ta 138.
Sibghatallah.
Yawwa, tun daga mun karanta menene qulu amanna billahi, mun karanta ta da ayar da take bayan ta. Asali za mu tashi ne daga sibghatallah.
Na'am.
To amma babu laifi mu faro tun daga kan qalu
Na'am.
kunu hudan aw nasara.
Na'am.
Tunda kamar siyakin ayoyin gaba ɗaya suna tafiya ne a tare, amma dai asalin inda za mu tashi shine aya ta 138, sibghatallah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya hakaito mana daga Yahudawa da Nasara suke umurtan mu'minai da cewa su zama daga cikinsu, su zama tare da su akan addininsu. Allah ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Yahudawa da Nasara su ne suke gaya wa mu'minai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ce musu kunu hudan, ku kasance Yahudawa, wato ku canza daga addinin da kuke kai na musulunci ku zama Yahudawa mana, au nasara. Haka kuma nasara ma suke faɗa wa mu'minai cewa ku kasance nasara, ku canza, ku bar addinin musulunci ku koma ku zama nasara, wato masu bin addinin kiristanci. In kun yi haka tahtadu, za ku shirya. Saboda suna rai cewa wai Annabi Ibrahim alaihi salam da sauran annabawa wai suna kan addinin Yahudanci ne da addinin Kiristanci. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya yi musu martani. Allah ce ƙul, ka ce musu, bal millati Ibrahim hanifa, ka ce musu a'a, sai dai mu bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam hanifan, addini wanda ya karkata zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wato addini ne mai ƙaƙƙe wanda ya karkata ne kaɗai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka ba za mu bi martani Allah maɗaukakin sarki yake musu cewa mu'minai ba za su bi addinin Yahudanci ba, ba za su bi addinin Nasaranci ba. A'a, wani addini za su bi? Addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe addinin Yahudanci da Kiristanci daban, addinin Annabi Ibrahim kuma daban. Wa ma kana minal mushrikina, sa'annan kuma Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Ma'ana addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ba addini ne na shirka ma Allah ba, na bautan gumaka, saboda Annabi Ibrahim alaihi salam bai kasance daga cikin mushrikai masu bautan gumaka ba. Ai hasali ma shi Annabi Ibrahim ya ƙiye da bautar gumaka, ya je ya sassare wato gumakan da mutanensa suke bautawa, ya je ya ɗauki abin, ya je ya ɗauki gatari duk ya bi ya sare su. Saboda haka bai kasance daga cikin mushrikai ba. Don haka wannan aya tana nuni ga barrantan Annabi Ibrahim alaihi salam daga Yahudawa. Yahudawa duk da suna rai cewa su suna bin addinin Annabi Ibrahim ne, to lallai wannan aya tana nuna barrantan Annabi Ibrahim alaihi salam daga gare su, daga addininsu. Hakan nan ya barranta daga addinin Nasara, hakan nan ya barranta daga addinin mushrikai masu bauta ma gumaka. Saboda haka addinin Annabi Ibrahim addini ne wanda ya karkata gaba ɗaya zuwa ga Allah shi kaɗai, wato addini ne na kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da bauta, addini ne na ikhlasin addini ga Allah maɗaukakin sarki. To sai Allah maɗaukakin sarki ya umurci mu'minai su ƙudurce abin da zai tabbatar da su akan wannan addini na Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai Allah ya ce qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah. Ma'ana ya ku mu'minai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda waɗancan Yahudawa da waɗancan Kiristoci suke cewa ku bi addinansu, a'a, ku bi addinin Annabi Ibrahim kaɗai, ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah. Ma'ana ku karkata zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ku yi imani da Allah maɗaukakin sarki ta hanyar kaɗaita shi da bauta.
Saboda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai shine mahalicci, shi kaɗai shine wato wanda yake ya siffanta da siffofi na kamala. To don haka shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Don haka ku ce kun yi imani da Allah, ku faɗa da harshenku da bakunanku da kuma zukatanku. Ma'ana ku faɗa a baki ku yi ikirari, sa'an nan kuma ku faɗa da zukatanku, ku ƙudurce imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu. Me aka saukar zuwa ga mu'minai, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa? Me aka saukar masu? Shine Alƙur'ani. Don haka ku ce kun yi imani da Allah da abin da aka saukar gare mu, wato Alƙur'ani. Wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da aka saukar ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa Isma'il, da abin da aka saukar ga Annabi Isma'il ɗan Annabi Ibrahim. Wa Ishaq, da abin da aka saukar ga Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa Yaquba, da abin da aka saukar ga Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq. Wal asbat, da abin da aka saukar ga asbat. Asbat, wasu suna ganin wato in an ce al-asbat suna ne na ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, wato Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa su 11. Wasu suna ganin waɗannan su ne al-asbat. Wasu kuma malaman suna ganin cewa in an ce al-asbat jikanu ake nufi, ma'ana ana nufin zurriyan Annabi Yaqub alaihi salam, ma'ana su ne al-asbat, jikanu. Don in an ce asibt shine jika, ko kamar yadda Al-Hasan da Al-Husayn radiyallahu anhuma, ‘ya'yan Sayyidina Ali radiyallahu an, ake kiransu da sibta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana jikanun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka al-asbat wasu suna ɗaukansa da ma'anan zurriya, ma'ana jikanun Annabi Yaqub alaihi salam, kamar yadda ake cewa Banu Isra'il. Banu Isra'il ya ƙunshi dukkanin ba Isra'ili yawa, amma ana ce musu ‘ya'yan Isra'il, ma'ana zurriyan Isra'il. Wa Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam, a yaran su ma'anansa shine Abdullah, bawan Allah. Saboda haka wasu malaman sun ƙarfafa wannan ma'ana cewa al-asbab zurriya ake nufi, ma'ana dai dukkan abin da aka saukar musu, saboda a cikin Banu Isra'il akwai annabawa masu yawa, akwai annabawa masu yawa a cikin zurriyan Annabi Yaqub. Allah madaukakin sarki ya saukar musu da shari'o'i da hukunce-hukunce. Za ku ce mun yi imani da abin da aka saukar ma al-asbab, cewa abin da aka saukar a cikin zurriyan Annabi Yaqub. Don haka waɗanda suka tafi bisa wannan ƙauli suna ganin cewa sauran ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam ba annabawa ba ne. Annabi Yusuf alaihi salam shi kaɗai shine annabi a cikinsu. Ma'ana sauran ‘yan uwan sannan waɗanda suka yi masa makida har suka jefa shi cikin rijiya, har aka ɗauke shi aka je aka sayar da shi a can ƙasar Misra, suna ganin cewa waɗannan ‘yan uwan nasu ba annabawa ba ne. Shi yasa suka tafi akan cewa asalin ma'anar asbab su ne wato zurriyan Annabi Yaqub alaihi salam. Don haka ala ayyi halin ana nufin da dukkan abin da Allah ya saukar ma annabawansa cikin zurriyan Annabi Yaqub alaihi salam. Ma'ana wannan duk yana nuni ne zuwa ga yin imani da dukkan abin da Allah ya saukar na littattafai da shari'o'i wanda ya saukar da shi ga manzanninsa da annabawansa. Wa ma utiya Musa wa Isa, da kuma abin da aka bai ma Annabi Musa alaihi salam da abin da aka bai ma Annabi Isa alaihi salam. Abin da aka ba ma Annabi Musa ita ce at-Taura. Abin da aka ba ma Annabi Musa shine at-Taura. Allah madaukakin sarki ya ba ma Annabi Musa at-Taura, littafin da Allah ya rubuta da hannunsa.
Allah madaukakin sarki da hannunsa ya rubuta at-Taura ya bai ma Annabi Musa alaihi salam. Da abin da aka bai ma Annabi Isa alaihi salam, wato shine Injila, littafin Injila.
Na'am.
Yawa. Duka waɗannan Annabi Musa da Annabi Isa manzannin Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da waɗannan littattafai. Annabi Musa ya zo da shari'a cin gashin kanta, hakan nan Annabi Isa alaihi salam ya zo da shari'a mai cin gashin kanta wacce ta ƙunshi sassauta wasu hukunce-hukuncen da suke cikin littafin Attaura. Wa ma utiyan nabiyyuna min rabbihim, da abin da aka baima annabawa daga ubangijinsu. Mana dukkanin abin da Allah ya saukar ma annabawa na littattafai duka wajibi ne mutum ya yi imani da su. Wajibi ne mutum ya yi imani da abin da littattafan da Allah ɗin madaukakin sarki ya saukar. Haka kuma wajibi ne Allah ya imani da dukkanin annabawan Allah. Tunda a cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya ambata mana waɗannan annabawa tun daga kan Annabi Ibrahim har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ambace su da sunayensu. Sa'annan kuma sai Allah ya dunkule annabawa gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma utiyan nabiyuna, da ma dukkan abin da aka bai ma annabawa, dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. Saboda haka ma'ana wajibi ne mutum ya imani da waɗannan gaba ɗayansu, duk abin da aka ambata a cikin wannan aya. Mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da Alƙur'ani da aka saukar mana, da ko manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda aka saukar masa Alƙur'ani. Ai in za ka yi imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lazimin haka shine ka yi imani da shi manzon, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma ka yi imani da dukkan annabawan Allah waɗanda Allah ya ambata a cikin wannan ayan, da ma waɗanda bai ambata ba, waɗanda ya dunkule su cikin faɗinsa annabiyuna. Sa'annan kuma ka yi imani da dukkan abin da aka saukar musu. Imani da wannan gaba ɗaya wajibi ne. Mutum ba zai zama musulmi ba har sai ya yi imani da annabawan Allah gaba ɗaya, sai ya yi imani da littattafan Allah gaba ɗaya. Shi yasa ya zama yana daga cikin rukunin imani yin imani da Allah da manzanninsa da littattafansa duka. Malamai sun yi ittifaƙi, duk wanda ya kafirce ma annabi guda ɗaya to ya yi ridda, ya bar musulunci. Matuƙar ya tabbata cewa wannan annabin Allah ne, to idan mutum ya kafirce masa to ya bar musulunci. Haka duk wanda ya zagi annabin Allah, malamai sun yi ittifaki, duk wanda ya zagi wani daga cikin annabawan Allah, in ya zage shi to ya yi ridda, hukuncinsa kisa ne a shari'ar musulunci. Saboda haka ana imani ne da annabawa gaba ɗaya, ba a ware wasu annabawan a bar wasu. Yahudawa suka saboda me? Saboda sun ce sun yi imani da Annabi Musa ne da annabawa da suke kafinsa, suka ce ba za su yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Don haka sai suka kafirta saboda ba su yi imani da dukkanin annabawan Allah. Su kuma Nasara, Kiristoci, suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam da kuma Annabi Musa da annabawan da suke kafinsa, suka ƙi yin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A dalilin haka suka zama kafirai. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su kuma suka yi imani da dukkanin annabawa gaba ɗaya. Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba sa bambancewa su ce za su yi imani da wani annabi su bar wani, ko kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan aya ɗin. Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance wani daga cikinsu. Mu ce za mu yi imani da annabi wane da wane da wane, ba ruwanmu, ba za mu yi imani da annabi wane ba, kamar yadda Yahudawa suka yi, suka ce ba ruwansu, ba za su yi imani da Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kamar yadda Kiristo mu'minai su kam sun yi imani ne da dukkanin annaba da manzanni, ba sa bambance wani daga cikin su ce ba su yi imani da shi ba. Shine Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance wani daga cikin annabawa, ba ma bambance shi mu ce ba za mu yi imani da shi ba, a'a, muna yin imani da su gaba ɗaya. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne lahu ga Allah Maɗaukakin sarki. Mu masu miƙa wuya ne, masu musulunta ne, mu miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine millatu Ibrahim, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, addinin imani da Allah Maɗaukakin sarki, da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, da imani dukkanin annabawan Allah, da imani da dukkanin manzannin Allah, da imani da dukkanin littattafan Allah gaba ɗaya. Kun ga da wannan za mu fahimci cewa lallai ashe addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ya sha bamban da addinin Yahudawa, ya sha bamban da addinin Nasara, saboda su Yahudawa suna bambance tsakanin manzanni, suna yin imani da sashe, suna kafirce ma sashe. Haka Kiristoci ma suna bambance tsakanin annaba da manzanni, suna yin imani da sashe, suna kafirce ma sashe. Yawa, sannan kuma dukansu suna shirka ma Allah Maɗaukakin sarki, suna shirka ma Allah Maɗaukakin sarki, suna shirka ma Allah cikin rububiyarsa, cikin zatin Allah Maɗaukakin sarki. Su Yahudawa suna ganin cewa Allah yana da ‘ya'ya ko Allah yana da ɗa, sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Haka su ma Nasara Kiristoci suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa, shine Annabi Isa alaihi salam, yana da mata, suka jingina ma Allah Maɗaukakin sarki ƙasƙanci da tawaya, suka ce Allah yana da mata, Allah yana da ɗa, alhali Allah Maɗaukakin sarki mawadaci ne. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake a zatinsa, mawadaci ne, baya buƙatan kowa, baya buƙatan komai. Saboda haka babu yadda za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi ɗa ko ya riƙi wato mata. Suna da wannan shirka ɗin, wanda in mun duba za mu ga shirka ne a cikin zatin Allah Maɗaukakin sarki da kuma kamalarsa cikin siffofinsa. Sa'annan kuma suna shirka ma Allah Maɗaukakin sarki cikin uluhiyarsa, cikin cancantarsa ga bauta, saboda suna bauta ma waɗannan da suka riƙa a matsayin ‘ya'yan Allah Maɗaukakin sarki. Tunda su Kiristoci cewa suke yi Allah ɗin ɗayan uku ne, wai a zatin Allah su uku ne amma guda ɗaya ne. Sa'annan kuma suna bauta musu. Saboda haka wannan shirka ne ma Allah Maɗaukakin sarki. To haka kuma akwai mushrikai masu bautan gumaka, su ma waɗannan ba sa kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, suna yin shirka ma Allah Maɗaukakin sarki cikin kamalarsa, suna tabbatar masa da ‘ya'ya. Mushrikai suna cewa wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne, ‘ya'ya ne mata, ‘ya'ya ne mata na Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan kuma sun zo sun sanya masa abokin tarayya cikin bauta, suna roƙon gumaka, suna roƙonsu, suna neman biyan buƙata a wurinsu kamar yadda suke ma Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana dai ba su kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta ba. To Allah Maɗaukakin sarki zai bambance mana addinin Annabi Ibrahim alaihi salam daga waɗancan addinai, cewa addini ne wanda ya karkata zuwa ga Allah kaɗai, addini ne wanda yake na kaɗaita Allah da bauta, na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a zatinsa da kamalarsa da rububiyar Allah. Shi kaɗai shine Ubangiji, wato cancanci bauta. Saboda haka duk wanda yake son ya tsira a duniya da lahira, to sai ya bi wannan addini na imani da Allah Maɗaukakin sarki, da imani da dukkanin manzannin Allah Maɗaukakin sarki a matsayin cewa su manzannin Allah ne.
Ba ‘ya'yan Allah ba, ba ‘ya'yan Allah ba ne, a'a, manzannin Allah ne, ‘yan aiki ne na Allah. Allah ya aiko su da littattafansa da shari'o'insa zuwa ga bayi don su san Allah, su kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. To idan sun yi imani da wannan, to shine za su rabauta. Shine Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, wato abin da wannan aya da ta gabata ta ƙunsa na imani da Allah, da imani da manzannin Allah, da imani da littattafan Allah. In kun yi imani da irin, in sun yi imani da irin wannan, faqad ihtadaw, to haƙiƙa sun shirya. To a nan ne za su samu shiriya. Yawa, saɓanin abin da su can suka faɗa, kunu hudan aw nasara tahtadu, wai sai an bi addinin yahudanci ko nasara kafin a samu shiriya. A'a, ba a nan shiriya take ba. Shiriya tana nan ne cikin abin da ko kuka yi imani da shi, na imani da Allah da manzannin Allah da abin da Allah ya saukar na littattafansa. To idan sun yi imani da irin wannan abin da kuka yi imani da shi, to faqad ihtadaw, to haƙiƙa sun shirya. Wa in tawallaw, idan kuma sun juya baya sun ƙi yin imani da shi, fa inna ma hum fi shiqaq, lallai su ɗin nan suna cikin saɓani, lallai suna cikin saɓani, mana sun kauce ma hanyar gaskiya, abin da suke kai kuma suna nan ciki, za su ta saɓani a kansa, za su ta rarrabuwa suna samun saɓani. Fa sayakfikahumullah, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai isan maka daga gare su. Allah Maɗaukakin sarki zai kare ka, Allah ya ishe ka. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah Maɗaukakin sarki shi kadai shine as-sami'u al-alim, shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani. A cikin waɗannan sunaye guda biyu akwai tabbatar ma Allah Maɗaukakin sarki kamalar ji da kamalar gani. A cikin ayar akwai abin da suke cewa hasr, wato taƙaice sifa akan wanda ake siffanta ta. Wasu ba su gane haka daga cikin wannan ba, suke ganin cewa to ai mutane ma suna ji suna gani. To malamai suka ce hasarun da ke cikin wannan aya shine kamalar ji da kamalar gani. Ma'ana Allah, wato Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai shine mai kamalar ji, shi kaɗai shine mai kamalar ilimi, shine mai kamalar ji, shine mai kamalar ilimi. Yawa, don haka bayi suna ji, suna da ilimi, amma kuma jinsu takaitacce ne wanda akwai tawaya a cikinsa, tunda mutum yana jin ɗan iya abin da yake gefe da gefensa ne, abin da ya nisa baya ji. Amma Allah Maɗaukakin sarki fa babu abin da yake ɓuya masa na wani sauti, babu wani sauti da ke cikin halitta wanda yake ɓuya ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki sami'a sautuhu, sami'a sam'uhu al-aswat, wato jinsa ya mamaye, wasi'a, ya mamaye dukkanin al-aswat, wato wasi'a sam'uhu al-aswat, dukkan wani sauti, dukkan wani sauti Allah Maɗaukakin sarki jinsa ya mamaye, ya wadaci wannan sautin, Allah yana ji. Sa'an nan kuma Allah yana da cikan ilimi, al'alim shine mai cikan ilimi, shine ya san komai, babu wani abu da yake ɓuya ga Allah Maɗaukakin sarki, sawa'un abu ne wanda yake na zati ko kuma na ma'ana, wato abubuwa masu gangan jiki ne, a'a abubuwa ne na ma'ana wanda ba a iya ganin su sai dai kawai a fahimce su bisa ma'ana, ko kuma in na sauraro ne a ji shi a kunne, ko ma menene, komai da komai Allah Maɗaukakin sarki yana sane da komai, komin ƙanƙantan abu Allah yana sane da shi, komin balle kuma in abun mai girma ne. Don haka babu wani abu da yake ɓuya ga Allah Maɗaukakin sarki a jinsa da iliminsa. Allah ya ce sibghatallah, rinin Allah ne, sibghatallah rinin Allah ne. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, wane ne yafi Allah Maɗaukakin sarki, yafi Allah Maɗaukakin sarki kyan rini? Waye yafi Allah Maɗaukakin sarki kyan rini? Wa nahnu lahu abidun, lallai mu masu ibada ne Gare shi. Wannan aya tana bayani ne akan cewa abin da ya gabata nan na imani da Allah Maɗaukakin Sarki, da imani da abin da aka saukar mana na littafi Alƙur'ani, da imani da annabawan Allah waɗanda Allah ya ambata da waɗanda ya dunkule su ya ce annabiyun, da imani da abin da aka saukar musu na littattafai. To imani da wannan shine sibghatallah, shine rinin Allah Maɗaukakin Sarki, rini, fenti, wannan shine ma'anar sibgha. To amma duk da haka malamai sun yi bayanin cewa abin nufi a nan shine addinin Allah, ma'ana sibghatallah ma'anarsa shine dinullah, addinin Allah, ko almilla, ma'ana addini da tafarki, tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake. Saboda haka malamai sun fassara wannan rini da cewa shine addini. Suna ambatan cewa wannan aya tana da sababin sauka, wato sababin saukan wannan aya kamar yadda malamai suka ambata shine Kiristoci sun kasance idan sun haifi yaronsu, in sun haifi ɗa, sukan ɗauke shi su je su yi masa wanka, su je su sa shi a wani rafi, je su nitsar da shi a cikin wannan rafin, sai su fito da shi. Wai sun yi masa rini, sun yi masa rini na addininsu, don haka zai tashi a kan addinin Kiristanci. Kuma shi yasa duk lokacin da wani ya zo zai shiga addinin Kiristanci sai an yi masa wannan wankan, sai an yi masa wannan rini. Yawa, to haka suke faɗi. Idan aka yi wa mutum wannan rini, ko da yaro ne, idan aka yi masa wannan wanka, to shikenan sun tsarkake shi, ma'ana an yi masa tsarki, shikenan zai zama zai tashi akan wannan addini nasu. Kuma an masa tsarkin da baya buƙatan kaciya, ba sai an yi masa kaciya ba. Shi yasa su ba ruwansu da kaciya, ba sa yin kaciya. Shikenan kawai an yi wa yaro wannan wanka, shikenan ya zama cikakken banasare. To shine sai Allah madaukakin sarki saukar da wannan aya cewa a'a, rini na haƙiƙa shine rinin Allah madaukakin sarki, shine sibghatallah, shine rinin Allah madaukakin sarki, shine bin addinin Allah, addinin Annabi Ibrahim. Kuma daga cikin addinin Annabi Ibrahim akwai yin kaciya, akwai yin kaciya. Saboda haka lallai rini wanda zai tsarkake mutum shine bin addinin Allah Maɗaukakin Sarki, addinin Annabi Ibrahim. To wannan rini shine zai tsaftace mutum ya tsarkake shi, ba wancan rini da Kiristoci suke yi ba. Saboda haka sai ya zama wannan shine sababi na saukan wannan aya ɗin. Saboda haka lallai mutum idan ya bi addinin Allah Maɗaukakin Sarki, addinin Musulunci, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine ya bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma daga ciki wato akwai shari'o'i waɗanda gaba ɗaya sun kishiyanci abin da Yahudawa da Nasara suke kai da kuma mushrikai. Saboda haka mutum idan yana so ya bi addinin Annabi Ibrahim, sai ya yi watsi da addinin Yahudanci, sai ya yi watsi da addinin wato Nasara, Kiristanci, sai ya yi watsi da addinin mushrikai, addinin bautar gumaka, sai ya kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta shi kaɗai, ya zama Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai shine abin bautansa. Gare shi zai yi sallah, shi zai yana roƙa, in zai nemi taimako a wajen Allah kaɗai zai nemi taimako, in zai nemi agaji na gaggawa, wato neman taimako na gaggawa, a wajen Allah kaɗai zai nema, Ga Allah madaukakin sarki zai na addu'a, zai na roƙon Allah madaukakin sarki don neman biyan buƙata. Haka in neman tsari yake yi, a wajen Allah zai nemi tsari. Dukkan ayyukansa na ibada, na jin tsoro da tawakkali da fatan rahama, duk ya zama a wajen Allah madaukakin sarki yake yi, ba a wajen wani daban ba. Ba wani annabi yake kira ba, ba wani mala'ika yake kira ba, ba wani shehi yake kira ba, ko wani waliyi, ko wani aljani, ko wani boka, ko wani tsumburbura, ko wani ko ma menene, ko wani dutse, ko wata bishiya, ko wani kabari, ko wani abu. A'a, Allah Maɗaukakin sarki kaɗai yake kira, yake roƙa. Idan ba shi da shi yana neman Allah biya masa buƙata, ga Allah zai koma ya fuskanci Allah Maɗaukakin sarki ya roƙi Allah. In wani bala'i yake ciki, a wajen Allah zai nemi taimako, ya nemi agaji, ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa, ya nemi tsari. In wani abu yake tsoro, a wajen Allah zai nemi tsoro, zai nemi tsari daga wannan abin tsoron. To idan mutum ya zama bisa haka kuma yana bin shari'a, yana ibada ma Allah Maɗaukakin sarki, dukkan ayyukan ibada yana yi ma Allah Maɗaukakin sarki, sannan yana kiyaye shari'ar Allah, hukunce-hukunce, idan ya bi wannan, to fa shine yana kan addinin Allah, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, addinin annabawan Allah, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da wannan ya samu rini, ya samu rinin Allah Maɗaukakin sarki, da wannan ya zama ya tsarkaka, ba kamar yadda su Kiristoci suke ambatan wancan wanka da suke yi wa wato ‘ya'yansu da mabiyansu ba. Shine Allah ya ce wa man ahsanu min Allahi sibgha, wane ne ya fi Allah Maɗaukakin sarki iya rini, wato rini mai kyau. Sa'an nan kuma malamai suke cewa wannan aya ta yi kama da ayar da Allah Maɗaukakin sarki inda yake cewa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Fitra asali ita ma fitra ita ma tana kama da sibgha da Allah yake bayani a nan. Fitra shine wato asalin halitta, asalin halitta. Asalin halitta kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halicci zukata ne akan karkata zuwa ga addinin Allah. Dukkanin zukatan bayi Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su ne bisa karkata zuwa ga addinin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra. A wani lafazin ma min mauludin illa wa yuladu ala alfitra. Duk wani wanda za a haifa to za a haife shi ne akan fitra, ma'ana za a haife shi ne akan karkatar zuciyarsa zuwa ga addinin Allah. Malamai suke buga misali suke cewa da za a haifi yaro a bar shi a wani wuri ta yadda ba zai haɗu da kowa ba, shi kaɗai yake wannan wajen ya rayu, idan ya taso to zai tashi ne yana karkata zuwa ga addinin Allah. Ma'ana zai zama yana da addini na fi'ira, yana nan akan fi'irarsa, yana jin cewa lallai fa akwai wanda ya halicce shi, kuma wanda ya halicce shi nan shi ya cancanci a miƙa wuya gare shi, a ƙasƙantar da kai. Shi yake yi maka ni'imomi, arzikinka, shi ya ɗauki nauyin arzikinka da rayuwarka gaba ɗaya. Ai shi ya cancanta ka miƙa wuya gare shi, ka ƙasƙantar da kai gare shi, ka rinƙa bauta masa shi kaɗai, ka kaɗaita shi da bauta. Ba wanda bai san ɗawainiyarka ba, bai san damuwarka, bai san matsalolinka ba, kai ba nasa ba ne, ma'ana kai ba mallakarsa ba ne, ba shi ya halicce ka ba. Ta yaya kuma za ka je ka kaskantar da kai gare shi ka rinƙa bauta masa? Lallai abin da lafiyayyen hankali yake bayarwa, yake nunawa, yana nuni ne zuwa ga cewa wanda ya halicce ka, ya mallake ka, yake maka ni'ima, shi ya cancanci ka bauta masa, shi ya cancanci ka kaskantar da kai gare shi, ka koma gare shi, ya zama shi ne shi kaɗai abin bautarka.
Saboda haka wannan shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa ya ce wa nahnu lahu abidun, lallai mu masu bauta ne ga Allah madaukakin sarki kadai. Wa nahnu lahu abidun, lallai mu masu kadaita Allah ne madaukakin sarki da bauta. Ma'ana ba za mu bauta ba kowa ba sai ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Duk wani aikin ibada na addu'a da roƙon Allah da neman tsarin Allah da neman taimakon Allah da neman agaji a wajen Allah, neman taimakon gaggawa da tawakkali da fata, wato fatan rahama da fatan wato samun abin da mutum yake kwaɗayi yake nema, duka mutum ya zama ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai yake yi. To idan mutum ya yi wannan, to shine wato ya tabbata akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, addinin annabin Allah Khalilur Rahman Annabi Ibrahim, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya masa karɓuwa a cikin magabata 'yan baya da kuma waɗanda wato suke 'yan ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya sanya Annabi Ibrahim ya zama wato abin yabo. Don haka shi yasa kowa yake so a ce tafarkinsa yake bi. Shi yasa Yahudawa da Nasara da mushrikai gaba ɗaya suke ta ƙoƙarin nuna ko suke ta ƙoƙarin danganta kansu, kawunansu zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, alhali kuma sun kauce, sun karkace daga wato abin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake kai na addini. Wato addinin da Annabi Ibrahim yake kai shine tsarkake Allah Maɗaukakin sarki da kaɗaita shi da bauta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin hakaito mana abin da ya shiga tsakanin mu'minai da kuma waɗancan Ahlul kitabi. Amma ina ga saboda lokaci za mu bari sai gobe insha Allah mu shiga cikin ayoyin gaban. Amma kafin nan za mu karanta wato bayanin da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di ya yi game da wannan aya, ayar Sibghatallah. Mu ji irin ma'anoni da ya fitar a cikin ita wannan aya mai girma, inda Allah madaukakin sarki ce sibghatallah, an yi mata nasaba. Malami ce ai ilzamu sibghatallah, ma'ana an yi mata nasaba, an ce sibghatallah, ba ce sibghatu ba, sibghata aka ce, sibghatallah, ma'ana a matsayin maf'ulun bihi. Yawwa, ma'ana ku lazimci sibghatallah, ku lazimci rinin Allah Maɗaukakin sarki. Wa huwa dinuhu, shine addinin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka an yi nasaba ne ga sibgha ɗin nan a matsayin cewa maf'ulun bihi ne. Fi'ilin shine ilzamu, ku lazimci addinin Allah. Wa qumu bihi qiyaman tamman, ku tsayi da wannan addini, ku riƙe shi, ku tsayi da shi tsayuwa cikakke, bi jami'i amalihi zahirati wal batina, ku aikata dukkanin ayyukan addinin az-zahira bayyanannu, wal batina da ɓoyayyu, wa jami'i aqaidihi, da dukkanin aqidu na wannan addini na Allah madaukakin sarki. Wato kamar yadda aka sani, addinin Allah Maɗaukakin sarki shari'a ne da aƙida, ko mu ce ibada ne da aƙida. Ibada shine shari'a, ayyukan ibada da sauran ayyuka na shari'a. Sai kuma aƙida, abubuwan da ya zama wajibi a yi imani da su. Ko kamar yadda ya zo cikin hadithu Jibril, ai kun ga an tambayi Annabi sallam game da musulunci, yayi bayanin ayyuka na zahiri, sallah da azumi da zakka da aikin hajji da iƙrari da shahadatain, shine ma na farko. Sai kuma aka tambaye shi imani, sai ya ba da labari game da ayyuka na batini, shine imani da Allah, imani da mala'ikunsa, da littattafansa, da manzanninsa, da imani da ranar ƙarshe, da imani da ƙaddara na alkhairi da sharri. Don haka wannan shi yake nuna cewa ashe addini Ya ƙunshi ayyuka da aƙidu. Don haka ba kawai ayyuka ne na zahiri kaɗai ba, a'a, dole sai mutum ya gyara aƙidarsa, aƙidar ta zama ingantacciya, aƙida ce wacce ta ginu akan wato abin da yake cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fi jami'il awqati, kuma ku lizimci waɗannan ayyuka da aƙidu a dukkanin lokuta, hatta yakuna lakum sibghatun wa sifatun min sifatikum, har ku samu wannan rini da wannan sifa daga ta zama tana daga cikin siffofin. Ma'ana ya zama cewa addini ya zama shine siffarku. Addinin Allah, addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama shine rininku, shine siffarku, shine fentinku, shine kalarku. A ga addini a tare da ku, ayyukanku na zahiri duka a ga addini, ai kuna aiki ne da addini. Sa'annan kuma haka aƙidunku, abin da suke cikin zukatanku duka su zama wato addinin. Addini ya zama muku sifa, ya zama muku fenti, ya zama muku kala, ya zama wato abin da kuka yi rini da shi. Fa idza kana sifatan min sifatikum awjaba dhalika lakum linqiyada li awamirihi taw'an wa ikhtiyaran wa mahabbatan. Yace idan addinin ya zama sifa gare ku, ya zama sifa daga cikin siffofinku, to wannan din shi zai ba ku dama ku zama kun yi inqiyadi, kun miƙa wuya ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Ɗau'an wa ikhtiyaran wa mahabbatan, za ku zama kuna bin Allah ne bisa san ku, bisa zaɓin ku, bisa ganin daman ku. Yawwa, ma'ana mutum ya zama yana yin addinin ne ɗau'an, bisa son ransa, bisa zaɓinsa, ba wai yana yi ne a dole ba. Yawwa, to yaushe ne mutum zai samu wannan? Shine idan mutum ya rinu da wannan addini in ya zama addinin gaba ɗaya sifarsa ne. Wasara addinu tabi'atan lakum bi manzilati sabghi tammi lithawbi alladhi sara lahu sifa. Ma'ana har ya zama addini ya zama muku ɗabi'a. Ai bayan Allah na ƙwarai addini ya zama musu ɗabi'a. Duk abin da za su yi ya zama suna yi ne kamar yadda addini ya tsara. Yaya suke cin abincinsu? Suna yi ne kamar yadda addini ya tsara. Ya suke bacci, su kwanta su yi bacci kamar yadda addini ya tsara. Ya suke shiga kamar yadda addini ya tsara. Ya suke fita kamar yadda addini ya tsara. Ya suke sa tufafi kamar yadda addini ya tsara. Yaya suke mu'amalolinsu, cinikayya, kasuwanci, zamantakewa, auratayya da sauran alaƙoƙinsu, duka suna yi ne kamar yadda addini ya tsara. To kaga ya zama musu ɗabi'a, ya zama ɗabi'arsu ta rayuwa gaba ɗaya wato addini ne. Saboda me? Saboda ya zama musu sun rinu da addini, addinin ya zama musu sifa. Yawwa, to sai ya zama bi manzilati sabghi tam lithawbi, kamar yadda rini yake a jikin tufafi. Mana kamar yadda idan an rina, in an rina yadi da kalan ruwan ɗorawa ko da kalan ja, ai kun ga gaba ɗaya sifar yadin kalansa zai canza ya koma wannan sifar da aka rina shi da shi. To kuma za ku zama kamar haka ne. Fa hasalat lakum as-sa'adatu ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya li hathi ad-din ala makarim al-akhlaqi wa mahasin al-a'mali wa ma'ali al-umur. Don haka sai ya zama kun samu rabauta na duniya da lahira. Za ku rabauta a duniya da lahira. Saboda me? Saboda shi wannan addini na musulunci a kullum yana kwaɗaitarwa ne ala makarimil akhlaq, yana kwaɗaitarwa ne zuwa ga me? Zuwa ga kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Addinin musulunci yana koyar da kai gaskiya da riƙon amana da haƙuri da kyawawan, ka zama mai kyawawan maganganu wa mutane, ka rinka duk abin da zaka faɗa mutane ka gaya musu alkhairi. Sa'an nan in za ka yi aiki, ka yi aiki mai kyau, ka kyautata wa mutane, ka zama abin da addinin musulunci yake koyarwa kenan, kyawawan halaye da kyawawan ayyuka da wato al'amura waɗanda suke maɗaukaka ba waɗanda suke makaskanta ba. فلهذا قال على سبيل التعجب المتقرر للعقول الذكية ومن أحسن من الله صبغة. Saboda haka ne ma Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan aya ta fiskar mamaki wanda yake abu ne tabbatacce a cikin hankula na mutane, Cewa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne ya kai Allah maɗaukakin sarki kyan rini? Shine wannan rinin addini da ya baku, wanda za ku rina kanku da shi ku lizanci wannan addini. Mana babu. Wato wannan ta'ajjub ne, mamaki, saboda a hankalce abu ne wanda ya tabbata cewa babu wani abu wanda yake irin na Allah madaukakin sarki, babu wanda zai kai Allah kyan halitta, babu wanda zai kai Allah madaukakin sarki kyan rini, babu wanda zai kai Allah madaukakin sarki kyan shar'anta shari'a. Shine ya ce ai la ahsana sibghatan min sibghatihi, babu rini wanda ya kai irin rinin Allah madaukakin sarki kyau. Wa idza aratta an ta'rifa namuzajan yubayyinu laka al-farqa, idan kana so ka san wani misali wanda zai bayyana maka alfarqa baina sibghati llahi wa baina ghayriha min as-sibghi, faqis.